أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. A 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shiri mai suna Malamanmu, wanda maudu'inmu a cikin shi wannan shiri muna magana ne kan abin da ya shafi a Sheikh Muhammad bin Yaqub Al-Kulaini rahimahullah. Zama kusan guda biyu da suka gabata, a kawai nakan yi ishara da sunansa ne, illa wa illa ban ci gaba da faɗin wato irin a wafatinsa ba, da kuma misali a ina aka bizne sa, wanda ina sane ban faɗa ɗin ba, amma kasantuwar na faɗi waɗansu mawasafat ne na su wato malamai, kasantuwar shi daga cikin malamai ne, shi yasa na dinga kawo waɗansu mawasafat ɗin da suke na malamai. Daga nan sai zamanto wato na rufe ko kuma na ƙarƙare shi wato shirin ko kuma wannan maudu'u ɗin, ba wai shiri ɗin ba, shi maudu'u ɗin wanda ya shafi shi a Sheikh Al-Kulaini. Wala Allah ma wannan zaman ba zai bani damar in kai ga faɗin wato tarihin a ina ne aka business ba, a ina kuma wato makwancinsa yake, saboda nakan faɗi wasu abubuwan da suka dace da sha'anin su malamai ɗin, domin ya zamana su al'umman masu kallama irin wannan lokaci ɗin da mu da su mun amfana akan wato fahimtar suwa ko su suwane ne malamai. A zaman da ya gabata, a cikin zama ɗin nan na yi ishara akan irin wato waɗansu misalsalai da na kawo daga cikin wato misalin da nake kawowa a duniya a yau, musamman ma irin abubuwan da suka ɗan faru ba da jimawa ba. Akwai wato ƙadiya wacce na ɗan yi ishara a kai akan wato Said Ayatollah al-Uzma Said Kazim al-Ha'iri, inda wato kowa ya san cewa wato mutum ne wanda yake marji'uddini ne daga cikin mai ake cewa maraji. An lura ko? Na'am, mukan ji waɗansu sukan yi ishkali an ce almarji'u. Na'am, haka ne, shi ma sahih ne. Almarji'u, an ce marji'u yayi, an lura ko? In an ce marja'u ɗin shi ma, saboda wato matsagar su waɗannan kalmomin ɗin ba abu ɗaya ba ne ba. So amma waɗansu kan ce marja'uddin shine misali, ai shi ake faɗa. Dukkan su ba wani, dukkan su daidai ne. In ka ce marja'uddin akwai asalin kalma ɗin, in ka ce marji'uddin ma yayi, an lura ko? Ba khata ba ne ba, kuskure ba ne ba. Waɗanda masu kawo iskali ko da nufin za su yi gyara, to ba iskali ba ne wannan, laisa warid. Sau kenan shi wannan marji'uddin ɗin, wato Ayatollah al-Uzma Sayyid Kazim al-Ha'iri, kowa san cewa malami ne sananne a duniyar wato ilimi, a duniyar wato mai abin da ya shafi wato gogewa da jajircewa da abin da ya shafi wato irin wato dukka, akwai dukka ta ilimi. Kuma kowa ya san, ina ce kowa ana nufin wato kowa anan a duniyar wato waɗanda suke ɗalibai ire-iren mu da kuma malamai waɗanda suke iyayenmu. Yana da dukka sosai, sannan kuma yana daga cikin wato abin da ya shafi wato manya-manyan ɗalibai na Shahid Muhammad Baqir Sadar rahimahullah. Yana daga cikin wato ɗalibansa. Kafin ma ya zamanto ɗalibi ga Shahid Sadar, sai ya zamanto mujtahid, sai da wato ya samu ijtihadi daga wato Ayatollah al-Uzma wanda yake babba a Shaharudi, a Sayyid Shaharudi, ya ba shi shahada na ijtihadi. Wato sanda ya haɗu da Ash-Shahid As-Sadr, shi mujtahid ne a Sayyid Kazim al-Hairi. Sanda ya haɗu da Sayyid Muhammad Baqir Sadr, shi mujtahid ne, ka gani ko? Amma da ya haɗu da Muhammad Baqir Sadr, wato Sayyid Ash-Shahid kenan, an lura ko? Da ya haɗu da shi sai ya gano cewa ma ai ijtihad nan nasu yana buƙatar ya zamanto.
Ya ƙara samun wani ijtihadi ta hannun shi a Sayyid Muhammad Baqir Sadr. To shi yasa yake da dukka sosai shi wato wannan marji'uddin ɗin. To ya ba da fatawa, kasantuwar yana da fama da rashin lafiya har yanzu, ala qaidul hayat har yanzu, hafizahullah wa ra'a. Kasantuwar ya kai wato wani mataki na shekaru, kamar wato ya manyanta sosai, sannan kuma sai ya zamana wato kasantuwar yana fama da rashin lafiya sosai haka kowane lokaci, to sai ya zamana ya ba da wata dama. Kuma wannan ba kowa ke yin waɗannan al'amuran ba, sai malamai, sai malamai, sai ulama al'atqiya su suke aikata wannan. Kasantuwar ya san cewa shi yanzu yana da ubu'u, yana da ubu'u. Me ubu'u? Shine yana da abaya ta waɗanda suke taƙalidi da shi a matsayinsa na wanda yake wato me ake cewa, yana da mas'uliya nake son faɗa. Al'ubu yani mas'uliya, yana da mas'uliyan da suke wanda suke taƙalidi da shi. An lura ko? To sai ga cewa yanzu yana fama da rashin lafiya, komai yana iya faruwa da shi, bare ya sauke ma kansa wannan abaya ɗin, wannan nauyi ɗin, duk da wato irin taƙalidin da ake da shi a duniya da wakala ɗinsa. Ya ce daga yau ya tsaida wannan marji'iyyanta saboda dalili guda biyu: rashin lafiya da kuma misali musamman shi rashin lafiya da ya kawo shine a matsayin wato dalilin wanda ke mafi ƙarfi, musamman rashin lafiya da yake fama da ita. Ya ce ya mai da duk waɗanda suke taƙalidi da shi a matsayin suna iya komawa Ayatullahi al-Uzma As-Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, wato ƙa'idar Saura al-Islamiyya, hafizahullah wa ra'a. Ya ce duk waɗanda suke wato taƙalidi da shi yanzu ya ba su dama a cikin al'amuran addini, suna iya komawa wato me ake cewa Sayyid Ali Khamenei hafizahullah. Wannan ba fa kowa ke aikata wannan ba fa, sai malamai masu jin tsoron Allah. Shi fa marji'u dini ne, amma ya cire a baya ne ba, ya ce kawai yanzu ko saboda me yasa kuma ya faɗi wannan? Ya ce saboda cancantan shi Ayatollah al-Uzma Sayyid Ali Khamenei din akan yadda zai iya fuskantar maƙiya idan sun ƙulla wani makirci ko abin da ya kama da wannan. Allura ko? Ya ce yana da wannan kafa'a ɗin ta iya ba su amsa akai, kuma ta iya wato yaƙar su, yaƙa ta abin da ya shafi wato tunani da kuma basira. So ya ce shi yanzu ya sauke marji'in ya aji. Yanzu haka idan kuna bibiyan abin da nake magana akai, duk mai buƙata shi na iya kuma a cikin site ɗinsa, za ku tarar da an cire kalma ɗin ta almarji'u ɗin ko kuma almarja'u ɗin, an cire kalman in kun koma a site ɗinsa, musamman irin na abin da shafi wato Telegram. Za ku tarar da kawai an sami Samahat Sayyid. Shufu ulama, kaga malaman Shi'a ko? Shufu ulama, Samahatu Sayyid aka rubuta, an cire almarji'u. Wato abin damuwan ba wai marji'iyantakan ta dame su ba, al'umma ta dame su, al'umma ta dame su, kada al'umma ta hambare, bare cire wannan abaya din ya ba waɗanda yake ganin shi a mahangansa ya cancanta, saboda ƙadiyya ce take wato mawdu'iyya. Allura ko? Ya sauke ce ba yake cewa to daga nan ne ya samu wannan maganar cewa yanzu shi daga wannan maganar ce, daga waɗannan abubuwan da suka faru ne sai wannan maƙulan da na faɗa a wancan zaman cewa duk wanda yake taƙlid da shi to bai ba shi damar da ya je a sheƙar da jininsa ba akan wani abu da sunan addini, matuƙar dai wannan mutumin ba ƙarƙashin kulawar ko kuma fatawan marja'uddin yake ba, kamar irin misali mujtahid. Ta nan ne yake cewa ba a sheƙar da jini haka kawai da sunan addini, da sunan jagoranci na addini, ba sai ta hanyar Imam alaihi salam ko kuma ta hanyar wanda yake wato mujtahid. Idan masu bibiya ba su manta ba, a daidai wannan lokacin ne aka samu wani wato daga cikin masu irin kai da komo a Iraq ɗin nan, wato Muqtada Sadr kenan. A daidai wannan lokacin ne sai ya zamana ya fito ya wata magana cewa yanzu shi ya yi i'tizal, kamar yadda ya ce, ya ce ya daina siyasa, ya daina siyasa. Idan kuna iya tunawa, duk an yada a duniya, ana tambaya meye dalili, har ma ana ganin cewa wala ko saboda wannan magana ce ta shi wannan marja'uddin din ne. Mahallin shari'a ne son fara a nan wurin, Wato shi kanshi Muqtada Sadar nan da suke ta irin waɗannan abubuwan siyasa sun sa a can wurin a Iraki, ya san da cewa shi ba mujtahid ba ne ba. Saboda shi ba mujtahid din ba ne. Na'am, babansa malami ne, la shakka wala raib. Babansa malami ne, amma shi bai da mustawan malantaka irin ta babansa. Bai da mustawa ta ilimi ta a matsayin cewa shi yanzu mujtahidi ne. Balantana ya dinga ba magoyan bayansa dama cewa ku je a shekar da jinin jinanansu. Ya ji tsoron wannan magana, shi sama kawai sauka. Shi sama ce ka ya daina kadaya mai ake cewa siyasiya. Me yasa? Saboda ya san bai da wannan khisla din, bai da wannan sharafa din ta ijtihadi, bai da ita. Na musayyid ne alal ayn war ra'as. As-siyada la tadullu ala annahu madha shi mujtahid ne, sayyid ne, amma wannan bai bashi damar ya zama mujtahid ba. Dole in yana sai zama mujtahid sai ya zo ya irin aikin babansa, sai ya yi karatu, ya tsaya ya bauta mai ilimi a hauza, ya yi karatu sosai, an yarda da cewa ya gane karatun, an yarda da cewa yanzu ya zan shi malami ne, sannan a bashi shahadar cewa shi yanzu mujtahid ne. Sannan su malaman da suke ganin cewa ya cancantar shi su bashi wannan ijtihadi, su bashi wannan ijtihadi din. Shi yasa ya ga cewa to maganan Sayyid Ayatollah al-Uzma Sayyid Kazim wato magana ce babbar magana, bari shi ma kawai sauka daga siyasa. Wannan ne ta sa muka faɗo wancan maƙula ɗin a wancan zama ɗin ta a Sayyid wato Kazim al-Ha'iri hafizahullah. Me yasa na kawo waɗannan ababai ɗin? Muna so nuna muku wato ƙima da daraja da taka tsantsan irin na malamai na Shi'a, ƙima da daraja da mutunta ilimi da mutunta karatu da mutunta wato me ake cewa nususu diniya da mutunta wato makamat ɗin ulama. Shi sa yi waɗannan maganganu ɗin. Amma waɗanda suke ba san ƙiman ilimi ba, ba san ma ƙiman menene shi ilimin addini ba, sai ka tarar da mutum kawai yana yin magana bismiddin kaifa ma kan wa kaifa ma yasha wa kaifa ma yurid. Kai ka ce ana masa wahayi, kuma yakan yi duk abin da yake faɗa daga ina? Kitabar ras, wato daga san zuciyarsa. Alhali wannan addini ba haka yake ba, ba haka ya zo mana ba, ba da irin wannan sigan ya zo mana ba. Lura ko ba da wannan sigan ya zo mana ba. So ala ayi asasin ne zai zama to wato in ka ci kana shi'anci kuma ya zama to ka sauka daga manzuma, daga turba na shi'anci, kuma kana da'awan cewa kai shi'i ne. Dole ne mu yi makan mu ƙiyamun laili, dole ne mu yi makan mu tunasarwa, dole ne mu faɗa mana cewa fa ga fa yanda shi'ancin nan yake. Shi fa shi'ancin nan ba wai da rigima ba ake shigo shi. In ka ga mutum ya shigo cikin shi'anci ba ta hanyar bincike ba, ba ta hanyar karatu ba, ta hanyar wato sa hankali ba, to zai fita. Saboda ya fito ne haka kawai, ido rufe shigo kuma ido rufe zai fita. Saboda bai sa basira ba, bai sa tunani ba, bai dukka ba, bai karanta abin da yake daidai ba, kawai sai amfani kawai da son zuciya kawai shiga. To waɗannan su ne malamai yadda suke nuna mana taka tsantsan a rayuwa a nan gidan duniya aka amma da shafi al'amarin shi'anci. Waɗannan su ne ulama, waɗannan su ne malamai. Za mu dawo mu ci gaba da wato bayani akan waɗannan sufofi na wato malamai ɗin. Amma yanzu za mu je mai ake cewa hutu na rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu tsora daga inda muka tsaya. Ku biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci. Ina ta muku bayani ne akan siffofin malamai. Wannan zai ba ku damar ku gano cewa oke, yanzu waɗannan su ashe su ne malamai. Ga taka tsantsan, ga ihtiyat, ga wato babu tambalci, wato babu kasala wajen neman ilimi, ga babu girman kai, ba takabbur, babu kuma iftikar, babu kuma jiji da kai. La, suna nan waɗansu ma ba sa son ma a san su ulama'u ne, suna nan. Muna da wani malami daga cikin ɗalibin na Ayatullahi al-Uzma Bahjat rahimahullah. To ɗalibinsa ne shi ɗalibin, shi wannan malamin da muke halartar karatu auren shi, ɗalibin shi a Sheikh Bahjat ne rahimahullah, kuma yana daga cikin manyan malamansa, ɗalibansa. In muka yi mishi tambaya akan wani al'amari Muna son mu ji me zai faɗa na fatawa. In ya dinga ƙoƙarin kakkaucewa abin, sai ka ce ma bai sani ba. Ba wai bai sani ba ne, ya sani. Ya sani, amma karatu yake koya mana a lokaci guda. Ma'ana me karatu nake koya mana a ciki? Wato in an tambaye sa hukunci, ba cewa ke hukunci kaza ba shine kaza da kaza, ai ni na sani. La, ba haka yake yi ba. A'a, yakan yi ƙoƙarin ganin cewa abin da malamai suka ce, yayi ta wani abu wanda kai ka ce bai sani ba, ya sani. Ya sani. Yakan ce a malamai sun ce kaza ne, malamai sun ba da fatawa a wurin. Shi fa malami ne, allama ne, mushtahid ne. Mushtahid ne fa shi. Mushtahid ne, ulama suke zuwa wurin shi karatu. Amma yanzu zai ba da fatawa, aka mashi magana, aka mai tambaya, ya dinga ƙoƙarin, tana iya yiwuwa wato abin, wato taka tsantsan yake koya ma sai gaba gare shi. Kada ka yi furuci, wala taqf ma laysa laka bihi ilm. Kada ka yi furuci da abin da kawai baka sani, ka tsaya kafin ka yi furuci, ko aka maka tambaya kafin ka ba da ansa akai, kai tunani. Har yanzu za ka tarar da wasu malamai mujtahidai ne, amma yana yawo da littafi risalan amali daga yana riƙewa ga hannu, an mishi tambaya saboda kada a ce ko ya manta, sai ya duba ya ce ina tunanin kaza ne wane ya ce. In an mai tambaya akan wani misali malami din, sai ya buɗe littafin sai ya ce ga abin da wane ya ce. Ba kasawa ba ce, ba gazawa ba ce. Mu abin da aka koya ma wato mutanen mu shine kawai mutum ya zo dinga magana aka baya kallon littafi, bai iya koyan riƙe takarda ba, ya faɗi wato kamar irin waɗansu ya ɗan jotin ɗin waɗansu nukat ya zo ya gaya mutane. Kamar mu mutanen ba a koya musu wannan ba. Su mutanen sun ɗauka mutum mai ilimi kawai wanda dinga magana haka kawai da ka. Zaka tarar da hata musulun ka kalli, kuna kallon jawabin irin misali su Ayatollah al-Uzma Sayyid al-Khamenei hafizahullah, in zai magana malami ne babba, amma zai masa ga ya ɗan jotin waɗansu abu ya riƙe. Hadisi zai kasa sai ya tsaya da littafi yana karanta mana hadisi, qala al-imam sadiq, qala al-baqir, misali zai iya karanta mana. Kuma suna da ma'alumata aka, amma dan kusan cewa abin da suke faɗa ɗin nan ba nasu ba ne, ba daga gare su ba ne ba, su ma ɗaukowa suka yi daga cikin wani littafi. Wannan su ne malamai. Ba ƙwarewa ba ce, ba wannan wai kawai ka zo ka dinga yin surutu haka kawai ba ka san ina ka ɗauko abin ba. Ba burgewa ba ce ba. In kana son ka burge, ka ce eh, abin da nake faɗan na samo shi a cikin littafi na kaza, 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 shi yasa nake ce muku kaza. Wannan maraji'uddin suke aikata wannan. So ina gare ka misali, ina gare mu kuma ɗalibai wanda yanzu muka fara karatu. Dole ne in za mu faɗa abu mu tsaya mu karanta, kamar yadda na buɗe littafi ina muku waɗannan bayanai ɗin, ina gaya muku, ina duba in ga, sannan in gaya muku cewa ga abin da malamai suka ce. Ba kawai in dinga ɗebo abu daga aljihuna ba ko daga ka kawai in dinga faɗa muku akai. Wannan ba shi ba ne malantaka. Wannan yana suna muku tsantseni na malaman Shi'a, tsantseni, taka tsantsan. Mutum ya kai mustawan mujtahid amma yana magana, yana to malamai wasu sun ce kaza, amma da shi abin da yake to tana iya kuma in kun samu wani dalili wanda ya fi nawa ƙarfi, to ku kawo wani dalili naku nan shine daidai. Haka malami zai gaya maka, mujtahid zai ce maka in ka samu wani dalili wanda ya fi naka ƙarfi, kawo min shi nake da buƙata akai. Ba fage ba ne na rigima ko na dambe ko na wato nuna me ake cewa irin kaman wato ana faɗa ya ko kawai in wai malam wani ya ce misali kawai kai ya sai ka ce saman wata. La, dalili ne shi an ci, dalili ne shi an ci kacokam ɗinsa dalili ne. Mutum ya haife ka a ilimi, amma in ka samu wani dalili wanda ya fi nasa ƙarfi, shi kansa ga ya karɓa, har ma murna, har yana maka godiya, ce maka na gode, ahsant, sai ma jinjina maka, yana maka tashji'i, yana ƙarfafa ka saboda ka taimaki rayuwarsa, ka kawo masa wani dalilin da ya fi nasa ƙarfi. Kuma ya ce maka me ake cewa, afwan, ni ne na yi kuskure, zancen nan naka shine mafi daidai saboda kana kafi ni dalili mai ƙarfi. Wannan shine malami. Ba wai malami ba kawai ya faɗa abu a ce a tafau abin da ya faɗa ɗin nan ko ya saba ma Alƙur'ani ko ya saba ma sunna ko ya saba ma wato ya ce a shine daidai. Wannan ba malantaka ba ce ta addini. Shay'un akhar, Waɗannan su ne ulama. To yanzu in muka dawo akan wanda muke fasi akan sa, Alkulainiyu, ka koma cikin littafinsa na Alkafi, idan usul ɗin ka ɗauka ko kuma idan furu ɗin ka ɗauka, ka kuma gani dokar ruwayan da zai kawo mana daga cikin ruwayoyi, sai ya ce an wane, an wane, ko kuma misali iddatun min ashabina ɗin nan, wanda na muku bayani akan iddatun min ashabina, mun gaya muku a can baya a zaman maki. Iddatun min ashabina ta kashi kaso uku, wanda muka yi munakashin waɗansu malamai a zaman makin da suka gabata akan wannan bawan Allah ne, akan wannan babban malami din. Iddatu min ashabina ba yana nufin kawai waɗansu ba ne guda biyar. Iddatu min ashabina sun kashi kaso uku, wanda muka faɗa muku iddatu min ashabina nan wasu ne kaza da mutane kaza da mutane kaza. In ruwaya ta zo daga wane, to yana nufin iddatu min ashabina ta waɗancan mutanen ce. In ruwaya ta zo daga wane, yana nufin cewa iddatu min ashabina daga waɗancan mutanen. In ruwaya ta zo daga wane, to yana nufin cewa iddatu min ashabina daga su wane ne. Sabanin waɗanda ba su fahimci menene cikin littafin ko iddatu min ashabina, suka ɗauka ko wata majmu'a ce mutum biyar shikenan khalas. Wanda na yi munakashan wani malami, in akwai dalilin ce kawo mana, babu. Kuskure ne, kuskure ne mutum ya dinga jin cewa yanzu shi misali dinga furuci da abu wanda ke babu dalili, kuskure ne. Shi yasa ni ɗin nan in ina muku wannan bayanin din, duk inda na gano cewa na yi kuskuren, ce to ku yi haƙuri, nan kuskure na ne, ba wai kuskuren shi, a'a, ni ne ne kuskuren. Kuma na sha faɗa a shirin da muke gabatarwa na kai tsaye a ran cewa in kuma kurakurai akan abin da muke karantarwa akai, ko mun karanta matani ba daidai ba, ko mun nakali ba daidai ba, to ku kawo mu Alwilaya, akwai mas'ulai da su gaya mana, mu kuma sai mu gyara. Shine da hadafin mu, a gani a gyara, a kai ga abin da ke yardan Allah subhanahu wa ta'ala, shine hadafin mu. Ba burgewa ba, mu burge waɗansu. In har Allah bai karɓa ba, me amfanin mu burge waɗansu? Hammun mu shine Allah ya karɓa abin da muke yi. Me amfanin ka burge wani ko wasu, Allah bai karɓa abin da kake yi? Me amfanin sa? Bai da wata kima. So ulama na shi'anci suna yin takatsantsan. Nakan kawo muku misalsalai ne don ku san yadda sifofin malamanmu suke. Sifofin malamanmu ba kaman sauran wato malamai ba ne ba. Yanzu na su karɓi gyara. Ba wai za a ce ba a'a, malam wani bai kuskure, ko kuma malam wani iya magana shikenan. Yanzu hatta kai ma yanzu, lil asaf shadid, lil asaf shadid, lil asaf shadid, sai ka tarda yanzu mutum yana da awanci shi dan shi'a ne, amma baya kwata kwata bai karanta abin da shafa to ruwayoyin Ahlul Bait alaihi wassalam, bai karantawa, ba ruwansa. Sai ya dinga shi kawai daga kitabun ra'as, daga kawai son zuciya da sauransu. Wannan ba shi an ci ba ne ba. Manzuma mu ba haka ta zo mana da irin waɗannan bayanai din ba. Kamar yadda na faɗa, manzuma mu ilimi ce, manzuman shi an ci dalili ne. Shi yasa shi an ci bai da kwaramniya. Amma da kaga mutum ya fara huci, yana wato a yi faɗa ko a yi dambe, to babu adilla ne, babu al'adwat, babu wasa'il, sun ƙare, babu komai. Mai dalili baya faɗa, mai dalili baya rigima, mai dalili ba balma me yake yi akai? Lallaba yake cewa mahala mahala, ga abin da dalili ya ce, ga abin da al'imamu Sadiq ya ce, ga abin da malamai suka ce. Amma rigima, dambe, istihza'i, ma'ana cin mutunci ko me ake cewa, wannan duk baya daga cikin karantarwa na shi'anci. Baya cikin karantarwa na shi'anci. Shi'anci ba a faɗa. Me ka zo da shi na dalili, me nake da shi? Sai da duba ga cewa in wannan abin naka ya fi nawa ƙarfi, sai ma in maka godiya cewa wanda dalilin ka shine dalili, kuma in maka godiya. Muna nan ga malamai yanzu sai da Kazima na kawo muku misali, in kun ga wato gyaran da ya kama wato a Shahidu Sadr akan waɗansu abubuwa, ba yana nufin cewa ya aibata sa ba ne ba, a'a, ƙawa ne, ya ma ya yi mishi ma ado ne, saboda malamin sa ne ya yi ƙoƙarin gyara kurakuransu ko kuma kusakuransu saboda wasu jeli masu zuwa. Yayin da cewa kenan yanzu alhamdulillah ya samar da ɗalibi, tunda har malamin sana har ɗalibin sa yana yi mishi wato ta'aliki ko yana mishi gyara akai. Wannan yanzu ya zama to malami kenan. Wannan shine malami wanda ya haifar da malamai har suke iya gano waɗansu kusakurai su gyara. Wannan shine malami. Ba wai wanda za a ce a'a ba a mai gyara ba, shi wannan malami ba a mai gyara. Ba mu da wannan a duniya. Ma'asum ne kawai. Al-ismatu tabqa li ahliha, al-kamalu limadha li ahliha. Ma'asum ne kawai ba a ma gyara. Ma'asum ne kawai baya yin kuskure. Kowa yana yin kuskure, kowa.
Bidon haula, banda ma'asumai, annabawa da manzanni da imatu Ahlul Bait alaihi salam da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Waɗancan su ma'asumai ne, bizzat ma'asumai ne. Amma kuma bayan su kowa na iya yin kuskure, kowa ya shi ana iya mishi gyara, kowa ya. Ku gane me shi'anci ba ra'ayi ba ne, ba son zuciya ba ne. Malamanmu haka suke koya mana, haka suke karantar da mu ko da yaushe. To ana nan wancan lokaci ya tun ɗazu zan yada zango a nan. Na shiga wannan hashiya ɗin ne ko wannan muƙaddima ɗin ce, amma har yanzu bata shiga, bata fita daga cikin hukuba ba na abin da shafi bahasinmu, saboda wato wani abu ne wanda yake muna da buƙatan mu san irin waɗannan wato mawasafata da irin waɗannan yanayi ɗin saboda wato al'ummarmu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.